Mayakan RSF a Sudan sun kashe mutane da dama a wata kasuwa da ke birnin Omdurman. Burundi ta shiga yaƙin da ake gwabzawa tsakanin 'yan Ventura da sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zangar adawa da manufofin bakin haure a ƙawancen jam'iyyun CDU da AfD a Jamus. Mutane akalla 54 ne suka mutu a yayin da dakarar rundunar karta kwana ta RSF suka kai mummunan farmaki kasuwar Omdurman da ke wajen birnin Khartoum, inda wasu mutanen kimanin 158 suka samu raunuka. Harin da RSF ta kai a wannan rana ta Asabar na ɗaya daga cikin hare-hare mafi muni da dakarun sojojin sa kan suka kaddamar a baya-bayan nan, duk da cewa babu wata sanarwa daga RSF kan wannan farmaki da aka kai kasuwar Sabarin da ke birnin Omdurman. Kakakin gwamnatin Sudan kuma ministan bunƙasa al'adu Khalid Al-Alaisir ya yi tar da wannan mummunan hari da ya sanadiyar rayukan mata da ƙananan yara da dama. Yaƙin Sudan da aka fara tun daga shekara ta 2023 ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 28,000, yayin da wasu miliyoyin suka ƙauracewa mahallansu, inda wasu rahotanni suka tabbatar da cewa wasu mutanen na cin ciyawa domin rage raɗaɗin yunwa da kwancin rayuwa da suke ciki. Ƙasar Rwanda ta zargi dakarun Burundi da kai wa 'yan tawayen 'yan Ventura da ke birnin Goma a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo farmaki, wanda ke zuwa bayan da shugaban Burundi ya yi zargin cewa yaƙin da ake gwabzawa tsakanin 'yan Ventura da Congo ka iya shafar yankin baki ɗaya. Ministan harkokin wajen wato Rwanda Olivier Nduhungirehe ya ce dakarun Burundi sun shafa lokaci mai tsawo wajen yaƙar 'yan tawayen 'yan Ventura. Wata majiyar tsaro daga Burundi ta ce sojojin ƙasar sama da 10,000 ne suka isa Congo domin taimakawa mayaƙan ƙasar yaƙi da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Kazalika shugaban ƙasar Burundi Evariste Ndayishimiye ya yi gargaɗin cewa yaƙin ka iya shafar dukkan ƙasashen da ke yankin. Idan har Rwanda ta ci gaba da mamaya, to babu shakka rikicin zai iya kaiwa har Burundi. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya tattauna da takwaransa na Amurka Donald Trump ta wayar tarho, inda shugabannin biyu suka tattauna kan al'amura da dama da suka shafi yankin Gabas ta Tsakiya, musamman batun aiwatar da yarjejeniyar musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas. A wata sanarwa da mai magana da yawon fadar shugaban Masar ya fitar, ya ce Trump da al-Sisi za su tabbatar da cewa an kammala shirin musayar fursunonin, wato rukuni na biyu kenan da na uku, cikin nasara ba tare da tangarɗa ba. Shugabannin ƙasashen biyu sun kuma tattauna kan ci gaban ƙasashen biyu kamar yadda aka saba tun da fari. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Daban dabatar mutane ne suka fito zanga-zanga a manyan biranen Jamus domin nuna adawa da matakin jam'iyyar CDU mai matsakaicin ra'ayi da kuma ɗan takararta na shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz kan ƙulla ƙawance da jam'iyyar AfD mai ra'ayin kyamar baƙi. Dandazon mutane ne suka yi wa birnin Cologne ƙawanya, inda suke ɗauke da alluna masu rubutun cewa ba sa goyon bayan ƙawancen CDU da AfD, tare kuma da shan alwashin yaƙar Mr. Merz. A makon da ya gabata ne Majalisar Dokokin Jamus ta Bundestag ta amince da ƙudurin ƙawancen jam'iyyar CDU da CSU da kuma AfD kan matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka kan bakin haure da kuma 'yanci rani. Matakin ɗan takarar CDU ya fusata mutane da dama, musamman tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel da kuma daban dabatar mutane da suka fito daga mahaifar Friedrich Merz ta North Rhine-Westphalia, da ya haɗar da biranen Cologne da Bonn da Essen da kuma Dusseldorf. Rahotanni daga birnin Kiev na ƙasar Ukraine na cewa mutum ɗaya ya mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon bam ɗin da ya tashi a sansanin ɗaukar sabbin sojoji a ƙasar. Hedikwatan 'yan sandan Ukraine ta sanar da cewa lamarin ya faru ne a birnin Rivne da ke shiyar yammacin ƙasar, duk da cewa ba su sanar da musabbabin tashin bam ɗin ba da ko kuma waɗanda ake zargi da kai farmakin. Hukumomin Ukraine na amfani da sansanin sojojin na Rivne domin ɗaukar sabbin matasa da za su shiga cikin dakarun ƙasar a daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin ƙasar ta Ukraine da kuma Rasha. Ba kasafai ake samun hare-hare a sansanonin ɗaukar sabbin sojoji ba, to amma a baya-bayan nan an samu rahotannin kai hare-hare a cibiyoyin ɗaukar sabbin sojoji a daidai lokacin da ƙasashen Ukraine da Rasha ke ci gaba da zafafa farmaki da suke kaiwa juna.
To ƙarshen labaran kenan zagaye na farko a daidai wannan lokaci, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar.
DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, barkamu da haka. Barkamu kuma da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na ra'ayin malamai. Shiri da muke gabatar muku a kowane mako a daidai wannan lokaci daga nan sashen Hausa na gidan Radio Deutsche Welle DW. A yau dai shirin na ra'ayin malamai zai duba batun ficewar ƙasashe uku na Nijar, Mali da Burkina Faso daga wannan gungu na CEDEAO, wanda kuma daga ranar 29 ga watan Janairu fasfor ɗinsu, sabon fasfor na wannan ƙasashe na IOS zai soma aiki, wanda ake ganin cewa da dama na ganin cewa kaman wannan fita da sun kai zai iya kasancewa wani ƙalubale ga al'ummomin waɗannan ƙasashe uku waɗanda a baya sun haɗa abubuwa da dama da sauran ƙasashe 15 na wannan ƙungiya ta ECOWAS. Yayin da wasu kuma suke ganin cewa tunda batu ne na neman 'yanci, kilan idan suka samu 'yancin su suna gudanar da komai ba tare da wani takura ba, ba tare da wani katsalandan ba, kilan lamarin zai wakana yadda ake buƙata. Amma dai kowa na tofa nashi albarkacin baki dangane da wannan ficewa da su waɗannan ƙasashe suka yi da kuma abin da zai iya kasancewa makomarsu. A nan ɗakin magana muna tare da Malam Omar Adamu, wanda yake ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar farar hula masu yaƙi da cin hanci da rashawa a jamhuriyar Nijar. Haka kuma ina tare da Malam Atto na Maiwa, wanda yake malami ne a jami'ar Tawa, wanda yake yana sharhi kan harkoki na yau da kullum har ma da na siyasa kenan da ma abin da ya shafi dokokin shari'a. Haka zalika muna tare da Sumaila Ahmadu, wanda yake ɗan siyasa ne a jamhuriyar Nijar, wanda shi ma kuma yana sharhi kan harkoki na siyasa da al'amura na yau da kullum. Akwai Dr. Gambo, wanda yake malami ne a jami'a ta Damagaram, wanda za mu tattauna tare da shi a cikin wannan shiri. Ba da ɓata lokaci ba, Omar Adamu, ku da kuke 'yan ƙungiyar farar hula kuma kuna fafutukar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, wanda kuma burinku shine na ganin cewa an yi kyakkyawan mulki tun lokacin ana ƙarƙashin mulki na siyasa, yanzu kuma ana ƙarƙashi na mulkin soja, gashi kuma waɗannan ƙasashe uku sun buga ƙofa sun fice daga wannan gamayya ta ECOWAS ko CEDEAO. Ya kuke kallon fitar tasu da kuma mecece makomarsu?
Ko gida ne an ka raba ta su shiru, ka san dai ba daɗi. Don saboda ana yi kewa yanzu kamar an raba ECOWAS kashi biyu, don aka ɗauko girman ƙasashen uku sun yi girman ƙasashen nan 12 da suka yi saura. Kenan abun Matsayin faɗin ƙasa.
Sayan faɗin ƙasa.
Kenan tun daga nan an samu ragi. Bayan wannan, kasan kamar Majalisar Ɗinkin Duniya ne ko kuma wajen ƙungiyar mu ta Afirka gaba da Union African. Kasan ko ECOWAS ita da kanta kaman tana da karhi. A cikin karhin nan kuma an zo an rage. Kenan kasan akwai matsala. Kun bayan wannan, mu ma a wajen mu a lokacin nan in muna son wani abu kamar cikin ƙasashen mu, in akwai wani da yake so ya zama wani babban mutum a cikin wayannan kungiyoyi na duniya, kenan kuma har yanzu muna da kaman ƙasashe 13 ko biyu wanda za su iya mara mana a baya, wanda a yanzu zai iya zama matsala. Mun gane ko? Bayan wannan kuma wajen tattalin arzikin kasa, don saboda a da kamar yanzu ka kawo zancen passport, lokacin nan an kawo zancen libre circulation da tayya da dawowa na mutane da kayansu da abu. To a yau ko da ƙasashen mu na IS suka ce a su a yanzu sun bar duk 'yan ECOWAS suna iya shigowa ba tare da sun nemi visa ba. Kuma ECOWAS shekaran jiya ta hiddo takarda ta ce ita ma a yanzu kowane kasa ya ɗauki abin da bai kamata ba, kenan su yi hankali, abubuwan da aka aza, dokokin da har da har yanzu suna aiki, kuma har yanzu ƙasashen na IAS suna iya zuwa a cikin wayannan ƙasashe 12 ba tare da visa ba.
Kala a yi gaugawa da ga sa abin da zai kawo al'umma ce.
Wanda zai kawo ma al'umma cikas. Kenan bayan wannan, wajen tattalin kasuwanci za a iya samu matsaloli a kowane fanni.
Malam Atto na Maiwa, kaji abin da shi Malam Umar ya ce, ya kuke kallon fice wasu waɗannan ƙasashe uku wanda hotar ta riga ta tabbata, yanzu kuma sabuwar tahiya ce za su kama na ƙungiyar ta IAS? Ya kuke kallon kasance wasu waɗannan ƙasashe ba tare da sun kasance cikin wannan gungu na ECOWAS ba?
E to, wannan ƙasashe guda uku sun kafa nasu tasu ƙungiya.
Kuma ina kyautata zaton suna ga tattalin kafa ma'aikatocin wannan ƙungiyar domin ta kasance ƙungiya ingantatta. To yanzu dangance da zamantakewa na yau da kullum, ana iya a ce akwai dokoki da dama waɗanda adda a cikin ECOWAS waɗanda ba wani tasiri ingantacce gare su ba. Kamar dokar zuwa da komowa a cikin ƙasashen ba wani ba tasiri ne ta yi, saboda in aka yi la'akari da yanda jami'an tsaro ke warta kuɗi ga 'yan ƙasashe mambobin ƙungiyar ta ECOWAS, kuma an kai la'akari da irin ƙalubalen da aka fuskanta a jamhuriyar Nijar a lokacin da ta amso kwangila daga ƙungiyar Turai ta hana bakin haure shiga Turai. To ka gani kenan in aka yi la'akari da haka nan, a nan wannan sashe ba wani ci baya ne za a cewa an fuskanta ba. Amma kaman irin ƙalubalen da za a iya tabbatar da ci baya to shine kaman dangance da dama ta shiga ƙasashe na wa'anda 'yan ECOWAS da suke so su shigo ƙasashen AES ko kuma 'yan AES da suke son su shiga ƙasashen ECOWAS. To nan ana iya fuskantar ƙalubale dangance da irin ƙa'idodin da ya kamata a kiyaye domin a samu 'yancin shiga ƙasashen. To kuma a nan ina kyautata zaton ƙasashen za su tunani ingantacce wanda za ya ba su damar su tabbatar da alaƙa ta ƙasa da ƙasa wadda za ta ba da damar a kiyaye irin illar da irin wannan yanayin za a iya kawowa ga kasuwanci da makamantansu. Kuma ina son in yi tuni da cewa akwai ƙasashe na ECOWAS da su ƙasashen AES waɗanda suke cikin ƙungiya guda wadda ake ce ma UEMOA, ita ma wadda take da nata dokoki waɗanda a halin yanzu kiyaye su yara ta ga wuyan ƙasashen AES, ganin cewa ba su fice ma wannan ƙungiyar ba.
Haka. Mana to ana iya cewa kaman su waɗannan ƙasashe na AES da ma ita kanta na CEDEAO ɗin, tunda an ga kaman CEDEAO ɗin ita ma ta ɗan zuba ruwa kaɗan cikin zuciyarta, ba ta fuskanci abin da zafi ba. Za a iya cewa kenan ƙasashen kowanne suna taka tsantsan saboda kan al'umma ta shiga cikin wani rudani?
Ana iya a fahimci irin sanarwar da ƙasashen ECOWAS suka hiddo a kwana-kwanan nan, ana iya a yi mata wannan irin fahimta saboda ganin yadda ba su ɗauki abin da zahi ba, kuma suna yunƙuri na ganin an bar dama ta a tattauna. Shi dai darasi babba wanda ya kamata a gane shi ne daga mu duka 'yan ƙasashen AES da 'yan ƙasashen mambobin ECOWAS, adalci shine kangaren zamantakewa. A duk lokacin da adalci ya yi katutu a cikin tahiya, to duk yanda take da inganci za a iya fuskantar baraka, kuma shi ne ya kasance yau tsakankanin ƙasashen ECOWAS da ƙasashen AES, kuma su shugabannin.
Idan babu adalci kenan.
E, ba ai ba adalci saboda ganin yanda ƙasashen ECOWAS suka so su cusa sama ƙasashen AES amsa ra'ayi na inganta ko sarrafa mulki a ƙasashensu. Wannan kuma abu ne wanda babban tsarin shari'a na duniya ya ba kowace ƙasa incin ta sarrafa jagorancinta yadda take so ba tare da an yi mata katsalanda ba. Kenan ka gani yunkurin katsalanda wanda CEDEAO ta yi shine ya haddasa wannan rabuwa. Kenan ka gani rashin adalci ne, gani da yanda suka yi Allah wadde da irin tsarin jagoranci wanda ƙasashen ECOWAS suka tabbatar, bayan ku babban kundin tsarin rayuwa na duniya ya ba kowace ƙasa incin ta shirya ta sarrafa jagorancin ta da take so.
Ismail Amadu, ka gani dai ta riga ta tabbata cewa waɗannan ƙasashe uku na Mali, Burkina Faso da kuma Niger sun fice daga wannan gungu na CEDEAO ko kuma ECOWAS, wanda da kama ana zancen za a samu a sasanta, amma dai lalle waɗannan ƙasashe sun nuna cewa su san wannan tun da suka riga suka furta wannan magana ta tabbata. Kuma gashi a hali yanzu hali ita kanta ECOWAS ɗin ta karɓi wannan huta da suka yi, kuma bisa dukkan alamu dai ita ma dai bata ɗau wani abu mataki mai zafi ba. Yaya kenan wannan fita tasu za ta kasance a nan gaba?
Wato abin da za a kalla a nan wurin, shi abin da ba a yi ba shi ake cewa kar a yi. An riga an yi an gama. Sannan dan uwana mu ya yi maganar hutan Mauritania. Eh, hutan Mauritania da tamu wadda muka yi ba guda bace ba. Mu tamu irin wannan abun ne da ake cewa abun da ya koro kusu wuta ya faɗa wuta to ya wuta zahi.
Wato kahin mu huta daga cikin wannan ƙungiya, sai a kalla me ta mu ɓangaren tsarin ƙungiya, abinda ta mu akwai shi a cikin tsarin ƙungiya. Na ɗaya kenan. Na biyu, su kansu shugabanni wannan na cikin ƙungiya ta sai da yawo, wani tsammani ne suka yi, suke tsammanin abin zai tabbata haka, sai ya kasance ba haka ba. Na farko dai, wannan tashi da suka yi, sun ga an yi juyin mulki a Mali, an yi a Burkina Faso, an zo an yi a Niger. To su kuma yaya za a yi kawo wannan abin ya same su suma? Na farko kenan, sun tare mulkin su daga nan wurin. Matsala ta biyu da aka shiga, sai zamana ita sai da yawo nan in ana kaman gobe za ta yi taro. To abin da horon shi ta faɗi yau, sai su je su faɗe shi a cikin zauren su na wannan ƙungiya ta sai da yawo. Mu kuma kowa ya san ba mu da rigima da kowace irin ƙasa ta Afirka wadda take cikin mamba ta sai da yawo, barantana ma wadda ma bata ciki. Muna rigima ne da horon shi. Sai ya zama na da a lokaci abin da horon shi za ta faɗi, sai a faɗe shi a zauren sai da yawo. Sannan kuskure babba wanda ita sai da yawo ta yi, wato ƙungiyar sai da yawo, mafi yawa mambobin ƙasashe na cikin ƙungiyar sai da yawo, mafi yawa ƙasashen ai an taɓa an sha juyin mulki kuma suna cikin ƙungiyoyin na sai da yawo. Akwai wata ƙasa wadda aka taɓa ma abin da mu aka mun, kaga nan wuri ya kamata hankali ya aiki. Sannan akwai lokacin da aka shirya taro na wannan ƙungiya, sai ya zamana akwai ministrori na gwamnatin da aka hambare, suka tafi aka sa musu tutar ƙasanmu, suka yi zamana da sunan ƙasanmu a cikin zauren nasu na cikin ƙungiyar ta sai da yawo. Idan ka kilga bakin mutum ɗan Afirka guda 10, za ka ga bature biyar. To kaga nan wurin shi kanshi wannan abin ya kawo lalaci da kuma mancewa da tushen da ya sa aka kawo wannan ƙungiya ta sai da yawo. To duka wani abubuwa ne wanda suka zo suka tattaru har suka kawo mu yau nan wurin da su bisa tsammanin haka za ta tabbata. Kowa ya san ficewar mu daga cikin ƙungiya ta sai da yawo abu ne wanda ba daɗi ya sa muka yi ba, ba kuma a mun shirya muka yi ba, abu ne ya zame mu tilas. Ɗauki misalin wannan takunkumi da aka sa mu na ba za mu kawo kayan abinci ba, ba za mu sabke kaya ba a ruwan Benin. Duk wani mai hankali a cikin ƙasashen duniya ya san al'ummar Benin ta takura a wannan lokacin. To gaba lokacin nan mulki ne aka yi, ake jagoranci ne ake wanda an mance al'umma. Ka ɗauki lokacin da aka yanke mu wutar lantarki a cikin ƙasarmu. Wutar lantarki wa yarjejeniya ce ta ƙasa da ƙasa wadda ake biya, aka cire mu wannan wuta duka wai cikin wai a takura mun haka kurin. To wani ɗan adam aka taɓa ma haka a tarihin ita sai da yawo? Ka gani? Sannan kasumance Ingila ta huta daga cikin ƙungiyar Turai, amma a yanzu a gobe idan ka taɓa Ingila ka taɓa wa'annan ƙasashen. A jibi har kullum tattare suke da Ingila, suna mutuncinsu, suna tafiyar da al'amuransu kamar ma ba a yi ba.
Yanzu za mu ba Dr. Gambo ya duba mana yaya shi yake kallon ficewar su waɗannan ƙasashe uku na Nijar, Mali da Burkina Faso da suka fita daga gungu na CEDEAO ko kuma ECOWAS, da kuma mecece makomar su waɗannan ƙasashe.
To Malam Salisu, jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Burkina Faso da ta Mali sun janye ya nasu, sun bar ƙungiyar ECOWAS kamar da kuka sani shekara guda da ta wuce. To ba haka aka so ba. An so a ce ana nan wuri guda, ƙungiyar ECOWAS dunƙulallen ƙungiya. To sai gashi ta aihi sabuwar ƙungiya AES wanda ta janye jikinta ba don son rai ba. Wuta ce wanda ta zamanto tilas. Ana iya ganin zaɓi ne, to sai mu ce a'a, ba zaɓi ba ne ba, tilasta masa aka yi. Lalle ƙungiyar ECOWAS ba ta ce ba ta kori Nijar da Burkina Faso da Mali, amma an yi abin da ake ce ma kora da hali. Take-taken ƙungiyar ECOWAS ya kawo muka kai inda aka kai, shi sa muka ce tilasta ma jamhuriyar Nijar aka yi da Burkina Faso da Mali suka fice da wannan ƙungiya. Ƙasa dai mai kishin tsaya da ƙahuwanta ba za ta yarda ta zamna a cikin ƙungiyar ECOWAS a yanda take a yanzu ba. Za a so a ce ƙasashen nan guda uku sun kasance a cikin ECOWAS, amma ba yanda take tahiya a yanzu ba. Tahiyar ta tahiya ce wanda ba ta yi tahiyar da ya kamata ƙungiya ta tahi a kanta ba.
To, madala, yanzu kuma za mu komo gare ka Malam Omar. An ji sun riga sun fita. Yaya kuke kallon makomarsu? Tunda dai yanzu al'umma ta riga ta zuba ido ta waɗannan ƙasashe uku ta ga yaya su waɗannan ƙasashe za su yi, tunda sun yi an yi alƙawla da yawa wanda ya sa al'umma take jin daɗin cewa kamar za a ga sauyi saɓanin yadda da suke rayuwa.
Kasan abubuwan da muka yi ma gudu kamar da wanga Yahudi da zu. Kasan rashin adalci da muka yi ma gudu a cikin sai da yawo. Kenan ya kamata shugabanninmu su yi la'akari da wannan abubuwan.
Na IS.
Su da suna IS, don saboda in aka zo na harko, in ana son a gyara ƙasashen ga namu uku na IS, kenan abin da ya kamata su yi shine na harko su yi adalci. In suka yi adalci, bayan an yi adalci kenan ana iya kewa 'Yan ƙasa za su iya gani abubuwan da suke hodi kuma suna aikatawa. Ba a zo a hodi ko a rubuta a takarda.